To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da yakan ba da dama na faɗin albarkacin baki, babu zagi, babu cin mutuncin wani. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yake tattauna da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani lokacin ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon dambe. Kuma kamar kullum, kamar yadda ku saba, ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad, kuma haka yau ma da ni za ku kasance. To wannan rana, masu kallo, a gurguje za mu ce muku za mu tattauna ne da Bahagon Ali Kawoje, ɗan dambe daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda za mu iya cewa Bahagon Ali Kawoje, mu san abin da za mu tattauna da shi ba, zan ba ku sata amsa ba, amma kafin mu tsunduma tattauna da Bahagon Ali Kawoje ku ji abin da yake tafi da shi, zan yi amfani da wannan dama wajen wato faɗan saƙo, ko in ce cika umarni na kasan mu 'yan jarida, duk abin da aka gaya mana shi za mu faɗa, abin da ba mu gani ba ba za mu faɗa ba. Wannan saƙo ko shine saƙon haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu kallon damben gargajiya wacce Alhaji Tanko daraktan magina yake shugabanta, wanda ta haɗa kudu, arewa da Gurmaɗa, wanda Alhaji Aminu mai unguwa ya zama mai magana da yawunta a wannan lokacin. To saƙon ko shine, kamar yadda kuka sani, mun yi magana a kwana biyu inda muka ce ya kamata ƙungiyoyin su yi su ba da gudunmawa su binciko kes ɗin Bahagon 'yan sanda. To sun tabbatar mana cewa lalle suna nan suna bincike ta ƙarƙashin ƙasa, mu ba su gaya mana ba. To lalle sun ce daga nan zuwa Juma'a, Asabar za su gaya mana halin da ake ciki na irin gagarumin gudunmawa da suke yi wajen binciko wannan kes ɗin na Bahagon 'yan sanda. Kuma muna godiya, damun abin da ake so kenan, aka ce idan ka ga abu a gidan mutum ka ce ga kayan ka nan gyara, ba zai zama laifi. Kamar mu mun ga wani gyara ne muka ce to gashi nan ku gyara aikin ku, kuma lalle sun gyara. Alhaji Aminu mai unguwa, Alhaji Tanko daraktan magina, Alhaji Haya Kash Ankari, Alhaji Baba na yan kuzu, muna godiya da dukkan membobin da suke wannan ƙungiya. Muna muku godiya da namijin ƙoƙarin da za ku yi wajen binciko wannan kes. Masu kallo, ku tafa wannan ƙungiya wacce Alhaji Tanko daraktan magina yake wa jagoranci. To masu kallo, za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in domin wato tattauna da Bahagon Ali Kawoje. Bahagon Ali Kawoje, bara mu neme shi ta wayar tarho domin mu ji me ke tafi da Bahagon Ali Kawoje. Sannan kuma ba zan ba ku sata amsa ba, me za mu tattauna da shi. Muna neman Bahagon Ali Kawoje yanzu a cikin wannan shiri namu. To mun samu Bahagon Ali Kawoje. Bahagon Ali Kawoje, barkanka da wannan lokacin.
Yawa, barka da
Da fatan ana cikin azumi lafiya.
Lafiya, alhamdulillah da.
To Bahagon Ali Kawoje, da farko dai zan so ka miƙa wa 'yan kallo na duniya gaisuwa. Su san cewa da Bahagon Ali Kawoje nake tare. 'Yan kallo suna tare da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gaida kowa da kowa da fatan kowa yana lafiya, na nesa da na kusa. Da faran da yan shigo azumi lafiya, to idan an ka shigo lafiya Allah ya samu gama azumin nan lafiya lau.
To Bahagon Ali Kawoje, wasu kasu ce ba da Bahagon Ali Kawoje nake tare ba, ya kamata a ce ka faɗi sunanka.
To da faran dai Allah insha Allah kuna magana da Bahagon Ali Kawoji. Na Professor Kawoji, na Alhaji Nuhu.
Dan dan bana wannan ɓangare.
Dan dan ɓangaren Gurmada.
A'a, ba Jamus ba?
A za Gurmada ba ki
Da na daka ko Jamus kake ai.
Kowai ma yaran jin ne gajiya.
To yauwa, ka yi musu fulatanci su ji, su san cewa da Bahagon Ali Kawoje nake tare, ka gaishe su da fulatanci.
Eh, yon badda Bahagon Ali Kawoje Gurmada no lati do na wala komi. Mi Gurmada sai ni fide.
To lalle yanzu duniya ta san.
To ni hinna kowa da kowa suka yi mawdo Alhaji Nuhu Jos da Alhaji Usman Malabin da Professor Kawoji da Hajiya Majo da ni mi hinna kowa da kowa.
Ka manta da Alhaji ya kashi Ankari.
Da kashi Ankari.
Yawwa.
Hinna kowa da kowa ga Allah.
Ka san shine uban tafiya yanzu a ƙungiya a Gurmaɗa ko in ka cire Farfesa Kawoje. To Bahagon Ali Kawoje, za mu tattauna da kai akan abu uku ne. Na farko za mu tattauna da kai akan shawara ga 'yan dambe ganin cewa an shiga azumin watan Ramadan. Na biyu, yauwa, na biyu kuma za mu tattauna da kai akan Wa ka ganin cewa an shiga ajin azumin watan Ramadan, ka san za a da hutun dambe ko? Wa kake da buri, wa kake da ka tafi da haushinsa wannan hutu na azumi?
Gaskiya dai.
Na uku kuma za ka yi kira ga wato ƙungiyoyin dambe, wato masu gidajen dambe kenan.
Gaskiya ne.
Bara mu fara da abin farko shine shawara ga 'yan dambe ganin cewa an shiga watan azumin watan Ramadan. Wani shawara zaka ba 'yan dambe ganin an shiga watan azumin watan Ramadan, yawanci da yawa 'yan dambe din sun koma gidajen iyayensu?
Eh, gaskiya na. Yanzu nan ƙwarai dai yana gida.
Haka ne, ina jin ka.
Duk ɗan damben ƙwarai, in dai na ƙwarai ne, na kirki ne, to yana gidansu, yana garin su, yana wajen yayin shi inda aka haife shi.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Eh, saboda haka duk ɗan dambe yanzu kuma to ba da ce kuma tunda an shigo azumi addinin musulunci ne, to mun gode Allah.
Haka ne.
Gaskiya.
Bahagon Ali Kawoji, akwai da yawa wasu 'yan damben zaka ga zuwa gidan yayi musu karanci. Ba dai an ce wai laifi ba ne, duk inda kake zaka yin ibadar ka. Amma wanda kira zaka yi ga irin wani 'yan damben da ya kamata a ce in azumi ya zo su je su ga iyayensu, su je su yi azumi gida, su zauna da iyayensu, iyayensu sa musu albarka?
A talle dai kan wanda duk dai ya koma gida ya zauna gida, to shi ma in Allah ya sa da zai samu albarka, kuma ya yi azumi ya roƙi Allah ya ba shi sa'a, to in Allah ya sa da ko ya samu sa'a. Amma in mutum ya ce bai zama gida ko kuma ya bai zama gida ba zai azumi ba, to insha Allah bayan azumi yana gani ana yi abubuwa ba da shi ba.
Yana gani za ku tamake shi ko?
Eh mana, albarka da gida, albarka yana gida, da gida ka kure shi, da an ga an kure shi gida shi kenan.
Haka ne. To
Kuma yana riga an ɗauko shi daga gida, kuma in dai an ɗauko shi daga gida, to duk da ka shigo, duk da an kai da kai ana barin kana insha Allah.
Gaskiya aka je aka samu albarkar iyaye ko?
Yawwa, da mutum ya samu albarkacin yayi, to ka riga ka yi, to dole ka da shi in Allah ya sa da ana samun da an kai, kuma da Allah za a kai shi.
Haka ne.
Shi da aka so. Insha Allah.
To Bahagon Ali Kawoji, bara mu tsunduma cikin wato ka tafi hutun azumi. Na san daga Kano ne ka wuce gida, haka ne?
Eh.
To wai Bahagon Ali Kawoji, yanzu da ka tafi hutun azumin nan, wane ne wanda ka tafi da fushinsa wanda kake jinsa a zuciya kana Allah Allah a dawo hutun azumi karama irin jin haushin da kake yi nasa?
Wanda na tafi da haushin shi ni?
Eh.
Gaskiya ni dan dambe wanda na tafi da haushin shi yanzu babu shi, sabida da mutum guda ne, to kuma Allah ya fara sa an rama min.
Wane ne?
Shi ne a nasa. Eh, kuma abokina na to amma eh, gaskiya saboda a cikin gidoyin da na ya dunka ne ya yi kashi na da yawa gaskiya ce.
Alhassan ka tafi da haushinsa?
Ni ma na ka amma ya yi kashi na da yawa, ka gane. To kuma sai Allah ya riga ya yi min kisa uku, na yi mai kisa guda.
Nawa sau nawa ya buge ka? To ai za mu ce kenan baka rama ba kenan, tunda baka tafi da haushinsa ba kenan. Da ya aka ka tafi da haushinsa?
Eh? Eh?
Da ya aka ka tafi da haushin Hausan bayan baka rama ba, ya maka uku kai masa ɗaya?
Wallahi gaskiya, to amma sai kuma Allah ya kawo shi a gona, shi kuma ya buge min shi. Kuma suka ƙara maimaita suka ba kisa.
A to ai
To kaga yanzu, to shi yanzu ko da ya zo ya kama ni, kaga ga abokin na mai shi na shi a gona.
to ai Bahagon Ali Kawoje, an ga ai shi ma ya buge shagon naka.
Tunda shi ma kada saurara ka ji mana. Shi ma kada ka manta, ai shi ma cin min yayi, saboda ai haka nawa mai gidan shi.
Ina jin ka.
Na buge mai gidan shi, shi kuma Allah ya riga ta zo ya zo cin min da na buge ni, kuma kaga haka yanzu Allah ya riga ya ba da sa mai rawa min shi a gona ya buge min shi.
Haka ne.
Yawa, tunda ai shi ma cin min yayi.
To Bahagon Ali Kawoje, ana ganin cewa karanka da Autan Mamman a jihar Kano kaman ba daɗi.
Eh mana. Eh. Eh. Eh, a wannan ga kowa san kowa, kowa san noman kura cizo.
Me za ka gaya wa duniya karanka da Autan Mamman?
A Kano na a shi Auta Mamman ka shi ni Allah da baka sani ban da cin da Auta Mamman. Sabida shi wallahi kai wallahi bari a wasu maganganu da ya fasu da Allah ya ba mu sa'a kai.
Akwai abin da Mutane suke tambaya suka ce in tambaye ka.
Auta Mamman Auta Mamman ban da matsala da auta Mamman in Allah ya sa da. Saboda ya kasan ne na kasai, ka gane. To kuma in Allah ya so tahu wanda na mai tahi muni bisa ga wanda ya ni.
Wannan haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
Yawwa.
Bahagon Alkawoje.
Saboda sai da ce yanzu shi ko ya zo ko bai zo ba, ko ya fada ko ya fada, babu haushin da zai je da shi ban shi haushin ba da haushin ba wani kaji zai shiga azumi da shi. Ko ya faɗa ko kai faɗa, haka magana ta.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba gaskiya ba, ko duniya ma ta shaida da haka.
Haka. Bahagon Alkawoje, akwai abin da mutane suka ce in tambaye ka,
Da
wai sun ce kai baka faɗan ƙarya a harkar fira da 'yan jarida.
eh
An ce baka faɗan ƙarya akan harkar fira da 'yan jarida.
Ba na ƙarya.
Eh, baka ƙarya akan fira da 'yan jarida, duk abin da ɗan jarida ya tambaye ka gaskiya kake gaya masa.
Gaskiya dai kan ni sai dai ban san abu ba, amma in dai na sani ina wani
To wai abin da mutane suka ce in tambaye ka, wai sun ga kamar kana jin tsoron autan Mamman, me gaskiya wannan batu?
eh.
Wai sun ga kamar kana jin tsoron autan Mamman, me gaskiya wannan batu?
Ina tsoron shi.
Eh.
An ka ce
Wai dole take sa kana dambe da shi.
farko farko aka ce ina tsoron shi, ko kuma har yanzu ina tsoron shi?
A'a, wai kana jin tsoron sa aka ce har yanzu.
Ina jin tsoron sa har yanzu?
Eh.
A'a, sam.
To yau kaga yadda ka gaya wa duniya, ka cire mutane shakkun wannan tambayar da suke yi.
In dai autan wanne wallahi ni mai magana Bagon Ali Kawoji, ni wallahi ban taba jin support ba har ila ga yanzu, ban taba kallon shi. Kai, ha, ina ina na na Allah ya ba mu sa'a dai, Allah ya mu bayan sallah. Ai bari bari dai.
Eh.
Kan babo ni ya ga je ina yin support man ni Allah duba.
Haka ne.
Kan babban Allah.
Bahagon Ali Kawoje.
Duk buge-bugen da ya kai, ai kuma ni mutane sun sani. Sai ya zo yana so ya ja shagon in zo in tare in ce da ni za a yi, sai ya kaura kai ta yada a gane. Ka san inda abubuwan suke Kano, ka san Kano mu ba mu da samfota da yawa Kano, magana yi sabilillahi.
Haka ne.
Ba mu da samfota masu yawa a Kano kamar yadda jama'a sun ko a gane ko.
Haka haka ne.
Mu duk abin da kaga mun yi ai ba mu to abin da mun kai ne yayi muni ne da sannan dole ai ba mu na.
Gaskiya ne. Saboda ƙarancin supporters ku a Kano ba?
To amma su kuma abu kaɗan abu kaɗan za su yi sai abin nan.
Amma ai kuna ƙoƙari Bahagon Ali Kawoje.
Eh, to gaskiya muna taba kan do, gaskiya muna taba.
To. Bahagon Ali Kawoje, akwai tambaya guda ɗaya da nake so in ma jaje. Yanzu me zaka ce game da abin da ya shafi ya samu dan wasan ku shine Bahagon 'yan sanda.
Da.
Ya kuka ji da wannan abin jaje?
Eh, abin da ya same shi? To.
Abin jajanta muku ne ku 'yan dambe, ana ganin kaddara ta same shi.
Eh, gaskiya ne.
Me zaka ce, wanne jajantawa zaka yi al'umma musamman 'yan wasan ku?
To an ɗan jarida shi dai Allah ya samu cika da imani, kuma shi da kada ta samu Allah, to Allah ya sawaka. Allah ya tsare.
Amin amin. Amin amin.
Ka san kaddara musulmi ta gajin ta cika bai ta ɓaci.
Gaskiya ne.
Abin da duk Allah ya riga ya rubuto zai samu bawa, to dole zai da hankali sai ya same shi. Amma ga Allah mu ba mu ji daɗi ba. To amma da yake Allah ya riga ya kaddaro haka za ta faru da shi, kaga babu wanda ita dole sai abu ya samu da shi.
Gaskiya ne Bahagon Alkawoje. Gaskiya ne.
Illa dai mu roƙi Allah ya sauƙaƙa mai abin nan, ko ba gaskiya ba.
To amin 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 Bahagon Ali Kawoje. To Bahagon Alka
Amma wallahi a aliyan wallahi ba mu ji daɗi ba sosai, abin ba mu ji daɗi ba, ni dai wallahi ban ji daɗi ba sosai ga raina wallahi. Duk wallahi wada ma aliyan da rana ko bacci bai yi ba.
Gaskiya ne.
Da daddare na gani abin nan are 10 ne ko 12 na gan shi, ko bacci ranan bai ba.
Haka ne.
Wallahi ali. Kuma da gari ya waye kuma na guda ma dogo mai da kwakar shi ma da gari wannan ya ce shi jikin shi ya mutu gaba ɗaya wallahi.
Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
Wallahi aliya, wallahi Allah ya kiyaye, abin ba mu ji daɗi ba kai. Ko kaɗan.
Allah ya kiyaye.
Wallahi.
To Bahagon Ali Kawoje, ganin lokaci na hararan mu. Wanne gashi ƙungiyoyin dambe za san idan aka dawo dambe, in aka dawo hutun sallah, kowanne yana a cikin shiri yake wajen kiran 'yan wasa a zo a fafata wasan sallah. Wanne kira za ka yi wa 'yan masu ƙungiyoyin dambe da kuma 'yan kallo gaba ɗaya?
To, wallahi an kallo, to masu gidajen dambe na gari da kowa da kowa.
Yanzu ta dai shiga cikin wani yanayi daban.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Saboda haka da mu ɗan damben har zuwa samfura na har masu gidajen dambe duk dai haɗa kai wuri guda ga tsintsiya maɗaurin shi ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda kowa dai ba shi sai da wani.
Haka ne.
Kuma a yi ta juna.
Haka ne. To Bahagon Ali Kawoje, mun gode. A Bahagon Ali Kawoje, akwai masu gidajenka wanda suka ce in gaishe ka, irin su Alhaji Nuhu. Irin su Alhaji Nuhu mai bohol, irin su Alhaji Usman Malabin, irin su Alhaji Yakash Ankari. Me zaka ce musu?
To wallahi ina gaida kowa da kowa, irin su Alhaji Nuhu Jos. Wannan kan ina gaida shi Alhaji Usman Malabin. Shi kan dole ka san shi bai lafi da baji Hausa, dole sai an samu illaci.
To yara masa mana.
Eh?
Yara masa.
Eh, yare na ba dole sai an mai yare.
To kai masa yare, kai masa yare.
To Alhaji Usman Malabin ya Allah ya hinnu ga Allah. A kuma na Alhaji kuma me ci kuma a gyara wa mi salmini wallahi ƙwarai sanni ba. A kuma Alhaji.
Haka
Mi hinnu ma. Joni su mai da toyi min don wuro min jori. A hani joni ka ɗan damberu joni jungo woni. Na ce yanzu dan dambe yanzu sai mu ba cikin ikon kai ne yanzu saboda azumi ne yanzu, ka gane. Kuma muna gaishe su kuma duk abin da suke, kuma mun gode, wannan ya saka da alheri.
To Bahagon Ali Kawoje, mun gode da wannan lokacin da ka ba mu. Idan wani lokaci ya sake ba mu dama, za mu ƙara lalubo ka domin mu ɗora daga inda muka tsaya. Bahagon Ali Kawoje, muna godiya. Kuma Alhaji Usman yana jin ka, Alhaji Nuhu Jos yana jin ka, Alhaji Akashan Kari ma yana jin ka.
Alhaji Nuhu Jos, don Allah ka ce ina gaida Alhaji Nuhu.
To zai
Sosai ina gaida shi ƙwarai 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 ƙwarai, wallahi mai gida ƙwarai fa.
To zai ji insha Allah.
Wallahi mai gida, kuma na gode ƙwarai da Alhaji abin da Alhaji kai, na gode ƙwarai fa. Gudu mara ne banji ko sarki bai da. Ko mai gidan ba kwalika, mai gidan ba kwalika wajen ne sosai.
To muna godiya.
Wallahi ba ruwa ne da wani munawuci, ba ruwan shi da wani munawuci shi Alhaji Nuhu. Gaskiya ya ga mutum ko dan mene mutum yi wanda bai bin ba zai kira ka ga ma gaskiya, ya ce ma wani ka gyara dan ko da kai dan da bai kamata ba, kuma don an buge ka, in dai ya san buge ka ne an kai baka ruwa gida wasa ba, zai ɗauki kaddara, kuma zai kira ka ya ce kaddara ce, kuma yin alheri na zai ma yi ma alheri. Kuma in gaskiya na zai gama gaskiya shi ko buge ka an kai, in ya san kaddara ce buge ka an kai kaddara ce ta to Allah bai zai damu ba, saboda ya san kai ma abin da ake ne kaddara ta cika, sai ya yi hankuri ko ya ji tabbata ga zuciya dai.
To mun gode. To mun gode, Bahagon Ali Kawoje.
Ina gaida Alhaji Nuhu, don Allah gaida mishi.
To masu kallo, Bahagon Ali Kawoje kenan, dan dambe na ɓangaren Gurmada, muka tattauna da shi a wannan shiri namu, a wannan kuma zaure namu. Masu kallo, kamar yadda na gaya muku, ra'ayinku muke nema, da ku muke alfahari. Muna so ku gaya mana a comment kuma wa kuke so mu lalubo muku a wani shirin gobe, wani ɗan dambe kuke so mu lalubo muku na kudu ko na arewa ko kuma na Gurmaɗan kuke so a ƙara lalubo muku. Don da kuke so a ƙara lalubo muku domin a ji ta bakinsa, sai ku gaya mana a comment domin mu lalubo shi mu tattauna da shi a wannan zaure namu. Masu kallo, muna godiya da lokacin da kuke ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai in Allah ya kai mu gobe